Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama baya son kowa ya shiga azaba sai wanda halin shi ya wanzar da shi. Dan haka ya ce ko ya shiga aljanna ya zauna, hankalin shi ba zai kwanta ba sai Allah ya mai izini ya cika mishi alkawari. Wata rana ne annabi yana zaune a Makka, sai aka ji ya fashe da kuka, sai mala'ika Jibril ya sauko ya ce Allah na gaishe ka, bayan gaisuwa ya ce me ya saka ka kuka? Me ya saka ka kuka? Manzo Allah ya ce taya ba zan yi kuka ba, gashi za a samu wasu cikin al'ummata su zauna a wuta bayan ni ina aljanna. Shine Allah ya saukar mishi da wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Kayi haƙuri, Ubangijinka zai maka kyauta har sai ka yarda da ita. Ita ce ranar alkiyama yana aljanna sai ji hankalin shi bai kwanta ba. Ce me yasa? Sai ce akwai sauran al'ummar shi a wuta. Sai a ce ya shiga ya kwaso abin shi da kanshi. Kaga shiga ka kwaso abinka da kanka ya fi a zo a kawo maka list a ce waɗannan ne, mai wa an rage wasu. Shiga, annabi ya ce sai ya shiga. Sai sahabbai suka ce ya za ka yi ka gane yan mutanenka a cikin wuta? Sai ya ce Allah ya haramta duk wanda ya sujuda, wuta ba ta cin gaɓoɓin sujuda. Da haka annabi zai rinka bi yana zazzakulo su, wannan nawa ne, wannan ya taɓa sallah, wannan ma ya taɓa sujuda. Ya za a yi? Ka dubi yaronka da kyau, duk yadda ka gargaɗe shi, wani karfa ka faɗo, ya ce ai ba komai baba, ko kuma ya sauka, kana wucewa sai ya faɗo, in ya karya wuya zaka ce Allah ya ƙara? Haka zaka ce to a tafi asibiti kane kana zagin shi dai, kuma dai yaya ne oho dai. Ina fata an gane. Ba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zai da su. Yace tsakanina da ku kamar mutum ne ya hura wuta don ya ji ɗumi, dan ya ji ɗumi ya hura wuta, amma sai fari suka ga haske sai suka taho suna fadawa, yana kora su kasu fada wuta, amma su kuma suna ganin haske ne suna fadawa. Annabi ya ce tsakanina da ku kenan. Annabi ba zai taba haƙura ba, ya ce kar ka yi, kayi, ya ce kayi, duk da haka zai ce sai ya je ya nemi yadda zai ya jawo ka ka fito. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.